Jama'ar Najeriya, da akwai wata magana mai matuƙar muhimmanci da Sanata Dino Melaye ya faɗa tun ranar 31 ga watan 3 2026, yau kwana 5 kenan da faɗar wannan maganar. Dan ƙaunarka da Allah, ka taya ni yaɗa wannan bidiyon, don wallahi yana da matuƙar muhimmanci. Sanata Dino Melaye ya fito ya bayyana cewar tsohon shugaban ƙasar Najeriya, murgayi Janar Muhammadu Buhari, a cikin shekaru 8 da ya yana mulkan Najeriya, ya ciyo wa Najeriya bashin dala tiriliyan 83, kuma a lokacinsa ba a cire tallafin man fetur ba, da akwai subsidy. A cikin irin waɗannan kuɗaɗe ake cire subsidy ake biya, ma'ana tallafin man fetur, domin talaka ya siyi man fetur da sauƙi a ƙasar Najeriya. Amma abin da zai ɗaure kai ya bada mamaki shine, Sanata Dino Melaye ya ce a cikin shekaru 3 da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi akan wannan mulki, ya ciyo wa Najeriya bashin kuɗi zunzurutu dala tiriliyan 158 a cikin shekara 3, kuma ba tare da biyan tallafin man fetur ba. Ma'ana babu tallafin man fetur, babu subsidy, an cire subsidy, talaka yana siyan man fetur da matuƙar tsada a Najeriya. Amma a cikin shekaru 3 aka ciyo wa talaka wannan bashi. Abin da ya fi komai muhimmanci a nan shine, da aka cire tallafin man fetur ɗin Najeriya, talaka yake siyan man fetur da tsada. Wannan tallafin da da ake biya, wa'annan kuɗaɗen ina aka kai su? Me ake yi da su? Abu na biyu, su wa'annan maƙudan tiriliyoyin kuɗi na dala da aka aro, me aka yi da su a ƙasar Najeriya? Wallahi billahi tallahi, wajibinka ne ka tsaya ka mai da hankalinka da nutsuwarka da tunaninka akan gobanka, domin goban Najeriya ita ce gobanka. Idan yau aka ce alaji ka rasa yadda za ka yi ka ciyar da iyalanka, to kana cikin masifa da bala'i. Haka al'amarin yake. Jama'a, mu farka, mu buɗe idanunmu. Ɗan takara in dai yana da inganci, a kowace iriyar jam'iyya yake, a fito a zaɓe shi, domin mafitar guda ɗaya ce: dole sai talaka ya fita ya yi zaɓe. Wannan ita ce kaɗai hanyar da ake canjawa. Babu wata hanyar canji, hanyar ita ce kaɗai a fita a yi zaɓe, a yi ruwan ƙuri'a ga mutanen da aka tabbatar adalai ne, ko daga wace iriyar jam'iyya suke, kai ko daga APC suke, in dai mun tabbatar halattattun adalai ne, za su yi mana adalci, ba za su yi mana butulci ba, wallahi a zaɓe su. Ba mu ce a yi wata jam'iyya guda ɗaya specific ba, cewa muka yi duk mai gaskiya a kowace iriyar jam'iyya yake, al'umma a zaɓe shi. Kun san mai gaskiya a cikin society ɗinku, a unguwarku. Kun san mai kamanta gaskiya idan an taɓa 'yan unguwa, yake siyar da ransa da lafiyarsa da jininsa da dukiyarsa don kare haƙƙin 'yan unguwa. Irin waɗannan mutanen za mu ɗauko, mu zaƙulo, mu tsayar da su, suna so ba sa so, mu sai musu fom, mu nuna su, mu zaɓe su, mu ɗora su domin su ƙwatar mana 'yancinmu. Wannan ita ce gaskiya. Babu maganar mutum ya gama shekara 8 a wata jam'iyya, dan yau ba a yi da shi a wata jam'iyyar, ya dawo wata jam'iyya, wai kawai mu fita mu zaɓe shi shine mai gaskiya. Ba zai yiwu ba. Kowa ya farka idonsa, jama'a. Dalla a taya ni yaɗa wannan bidiyo.